كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، والهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, da cikin ni'imarsa da kudurarsa muka samu kanmu cikin rayuwa cikin lafiya wannan yammaci mai tarin albarka. Allah ya sa da mu za a ga wata, kuma Allah ya sa da mu za a tashi ta. Allah ya ba mu rahama, ya mana ni'ima, da gan goman farko, gan goma na tsakiya, kuma gan goman ƙarshe cikin lafiya da ƙarin imani da takawa. Allah ya karɓi ibadodin mu. Abinda hutuba zai mana gargaɗi a kan shi a yau ya danganci shirye-shiryenmu na haɗuwa da watan Ramadan. Wani shiri muka yi? Mun ɗauko bayani daga juma'an da ya gabata, yani al-istidad li shahr mubarak. Shiri, kyakkyawan shiri domin haɗuwa da wata mai cika da albarka, da kuma ababen da ya kamata mu wa jikin mu tarbiyya da su, musamman waɗannan sati juma'a guda biyu na ƙarshen watan Sha'ban. الحمد لله الذي من على عباده بمواسم الخيرات ليغفر لهم بذلك للذنوب. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa ya tsara mana addini, ya kuma ba mu wani falala, wani ni'ima babba, ni'ima ta azumin Ramadana. Kuma Allah bai sa azumin Ramadana ya zama sau ɗaya a rayuwarmu, domin sau ɗaya ne a inda sau ɗaya ne a rayuwarmu, ai ba ƙaramin rashi za mu yi. Amma sai Allah ya taimake mu ya zama abin da ke maimaita kai ne duk shekara. Sai Allah ya ce a rinka maimaita shi duk shekara. Yadda ya kasance abin da muka rasa a bara sai mu yi ƙoƙari mu cika a bana. Abin da muka samu muka yi a bara sai mu yi ƙoƙari mu ƙara ɗorawa kuma a bana. Domin ni'iman Allah ya ƙaru a kanmu, domin gafaran Allah ya tabbata a kanmu. Waton wannan maimaita azumin Ramadana duk shekara ba ƙaramin rahama ke daga Allah ya nufe ka da rahama ne, ya nufe ni da rahama ne, muka shaidi ganin watan Sha'ban. Da dama wanda suka fi mu imani, sun fi mu tsoron Allah, sun fi mu ibada, suna son su ga watan Ramadana, amma Allah bai yarda, Allah bai kaddara ba. Kai da Allah ya baka dama kuma kana raye a yau, sai ka dage kai ta addu'a, ka ce, "Ya Allah, taqabbal minna fi Sha'ban wa ballighna Ramadan." Addu'an da annabi ke yi kenan, kuma sahabbansa suna maimaita su. Allah ka karɓi ibadodinmu, abin da muka aikata a cikin watan Sha'ban, sannan ka ba mu ikon shaidan watan Ramadan. Ka cika mana wannan rahama, mu azumci watan Ramadan cikin lafiya, cikin rahama, cikin imani. Allah ka karɓi addu'o'inmu ya ibada. Wannan ni'iman da Allah ya mana, maimaita watan Ramadana duk shekara, yani lidhunub, wato Allah ya tsara mana wannan ne liyaghfira lahum bidhalika dhunubuhum. Allah ya tsara mu mutane bayinsa ne mu'minai, domin ya rinka kankara musu zunubansu, ya kankare musu zunubansu. Domin duk wanda ya shaidi watan Ramadana, kai watan Ramadana da cikakken haƙƙinsa, yadda hadisi ya tabbata cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumin Ramadana da cikakken imani, in dai ka samu Ramadana kai shi da cikakken imani, wa ihtisaban, da kuma kwaɗayin lada a wurin Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah zai gafarta maka dukkan zunubanka wanda kai. A ce dukkan zunubin da muka kwaso shekara guda dindin Allah ya share mana shi, ashe bai kamata mu wasa da wannan ibada. Domin zunubi shi ke kare rahama, zunubi shi ke kare Allah ka roƙi Allah ya ki karɓan addu'ar zunubi ne. Amma in Allah ya taimake ka aka share maka zunuban gaba ɗaya, ka koma kaman jinjiri wanda ba shi da zunubi, wallahi kana kafa ƙofar Allah nan take kana roƙa nan take za ka biya, kana tambayan Allah nan take zai amsa maka. Allah ka gafarta mana zunuban, ka kankare mana zunuban mu, kamar da mu dalkakka wanda ba mu da zunubi wanda zai kare muna babban rahama da lada da kuma karɓar addu'o'in mu. Fa ya ibadallah, Allah ya kawo tsarin Ramadana ne ya rinka nuna kai ne, wal yudha'afu lahum bidhalika thawaba wa yarfa'u lahum darajat. Allah ya kawo tsarin Ramadana ne duk shekara domin mu rinka samun lunkin balunkin lada, kuma Allah na neman ya daga darajar mu ne fi dunya wal akhirah. Sai yasa ya kawo mana tsari na maimaita Ramadana duk shekara, domin inda ba duk shekara ba ne, wanda ya rasa fa ya rasa kenan, babu daman dawowa. Amma sai Allah ya taimake mu duk shekara sai Allah ya kawo mana Ramadana, duk shekara sai ya sauko da wannan rahama kan domin ya maimaita mana rahamarsa, ya lullunka mana darajarsa, ya kuma lullunka mana lada a da'afa muda'afa. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne wanda muna gode wa Allah akan wannan ni'ima. Wa ashhadu an la ilaha illallah, muna shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah wahdahu, shi kadai ne, la sharika la, ba shi da abokin tarayya, wasi'al yani wasi' ataya wa jazilul habat. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul makhluqat, sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan wa sallama taslima. Amma ba'd, ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku yi tsoron Ubangijinku, wa abuduhu, ku bauta masa kyakkyawan bauta, washkuruhu ala ma an'ama bihi alaikum, ku gode masa akan ni'iman da ya muku, wato don ba ku Ramadana duk shekara ana jujjuya muku Ramadana. Ku gode masa akan ni'iman lafiyar da ya baku, wanda da lafiya ake azumin Ramadana, da lafiya ake karatun Qur'ani, da lafiya ake shaida a zo a samu salloli biyar a cikin jami'i, da lafiya ake fitar da zakka, da lafiya ake ibada na raya dare, da lafiya ake ciyar da mutane abinci kyakkyawa, da lafiyan jiki ne ake zuwa a sadar da zumunta, a kai wa 'yan uwa, a kai musu sallama da gaisuwa, har a taimaka musu da abun hannu da kuma sallama. Duk da lafiya muke wannan. Allah ka kara mana lafiya. Fa ya ibadallah, washkuru rabbakum, ku gode wa Ubangijinku, ala ma an'amakum Allah, wanda a cikin ni'imar da Allah ya muku, ni'ima na afiya, ni'ima na imani, ni'ima na tsoron Allah. Sai mu yi ƙoƙari mu lullunka godiyarmu ga Allah qaulan wa fi'lan. A harshen mu muna gode wa Allah, a aikace kuma muna bautan Allah irin bautan da Annabi ya sunnanta mana a cikin hadisai sahihai ingantattu. Mu tabbata cewa mun yi koyi da salafuna salih, aba'ana al-mutaqaddimin fi al-aqidati as-sahiha min as-sahaba wat-tabi'ina wa atba'a tabi'in. Mu yi ƙoƙari mu yi koyi da sunnan manzon Allah bisa ga karantarwar salafuna salih. Su waye ne salaf? Su ne sahabban manzon Allah ridwanullahi alaihim ajma'in. Sannan tabi'ai da tabi'i tabi'ai, yadda suka yi rayuwa idan Ramadana ya zo, yadda suka yi rayuwa idan Ramadana na kwankwason ƙofa, suna sadaka, suna kyauta, suna karatun Qur'ani, suna sadar da zumuntansu, suna ƙoƙarin ciyar da mutane abinci, suna ƙoƙarin dukkan aikin alkhairin da ya kamata a yi cikin Ramadana, suna farawa ne daga ƙarshe, daga Sha'aban, domin kada ya zama bako a jikinsu. Da dama mutane a cikin Ramadana, da ka fara azumi, ka fara raya dare, sai waɗannan ibada su buge maka jiki, domin jikin ya ɗan daɗe bai fuskanci irin wannan wahala ba. Shi yasa muke kiran juna tun yanzu mu fara raya dare. Duk baccin da ka yi, a kwanta da wuri, ƙarfe 10 a ce an yi bacci. Duk baccin da ka yi zuwa ƙarfe 3 ka tashi, ka raya dare, ka karanta Alkur'ani, ka yi addu'a, ka sa bukatunka a gaban Allah, na iyalinka, na 'ya'yanka, Hatta buƙata na ƙasanmu, Allah ya zama da ƙasanmu lafiya. Musa addu'o'i yana cikin abin da ke rauni a rayuwarmu, ba ma yin yawan addu'a. To dama ya zo mana, shahrul Ramadan, shahrul Qur'an, watan Ramadan watan Qur'ani ne. Shahrul Ramadan shahrul du'a, watan Ramadana watan addu'a ne. Shahrul Ramadan shahru it'amu ta'am, watan Ramadana watan ciyar da mutane abinci ne. Yadda annabi ya karantar da mu, ya ce ifshu salama, ku yawaita yi wa juna sallama, wa atimu ta'ama, ku ciyar da mutane abinci. Sa'annan wasilul arhama, ku sadar da zumuntanku. Sa'annan wa qumu bil laili wan nas niyama, ku tashi cikin dare, ku raya dare, ku yi sallolin dare, ku karanta Alkur'ani cikin dare, ku yawaita addu'a cikin dare, musamman istighfari akan zunubanku. Tadkhulul jannata bisalami, sai ku shiga aljannan Allah cikin aminci. Allah ka shigar da mu cikin aljannanka cikin aminci ya Allah. Fa ya ibadallah, ya ku bayan Allah, mu sani cewa shahr Ramadan shahrun tilawatul Qur'an, wata karatun Qur'ani ne, domin a cikin ta ne Allah ya saukar da Alqur'ani. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, wa man shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda ya shaidi watan Ramadan a cikin ku, wajibi ne ya kama bakinsa ya azumci watan Ramadan, umarnin Allah ne. Duk wanda ya ci da gangan a cikin Ramadana, ko ya yi shekara guda yana azumi domin ya cika ya ranka wannan gudan, ba zai samu wannan nasarar ba, ba zai cimma ladan nan da ya rasa ba. Wannan kwara ɗaya wanda ya ci da gangan ya rasa shi abadan abadiyya. Ko ya yi shekara guda yana azumi, ba zai mai da wannan gudan ba, ya rasa wannan darajar gaba ɗaya. Fa ya ibadallah, ya ku bayan Allah, mu gyara zuciyarmu, mu buɗe zuciyarmu, mu gyara jikinmu, mu buɗe jikinmu, mu tarbiyyantar jikinmu domin haɗuwa da wannan wata mai albarka mai alfarma. Mu tabbatar da mun yi budget na ciyar da miskinai da talakawa, makwabtanmu su mori a cikin dukiyarmu. In Allah ya maka arziki mai yawa, ka bar mutane masu yawa su mori arzikinka. In ɗan kaɗan ne Allah ya baka, ka bar mutane kaɗan ɗin ma su mori a cikin dukiyarka. Sai ka sa buƙatar ka wurin Allah, domin watan Ramadan wata ne wanda ake yin budget na kowa da kowa. Abinda za ka kashe, za ka ci, za ka sha, za ka samu, za ka bayar a shekara guda mai zuwa, a cikin wannan wata aka yi wannan budget. Irin budget da kake so Allah ya maka, sai ka roƙi Allah irin budget da kake so. In budget ne mai yawa, ka faɗa ma Allah, Allah zai baka. Ba abin da zai yi da dukiyar. Ka roƙi arziki mai yawa mai yawa masu albarka, wanda addini zai amfani dukiyarka, mutane za su mori dukiyarka, ƴan wanka na jini su mori dukiyarka, ƴaƴanka, matanka, makwabtanka, duk su mori ka kyan moro a cikin dukiyarka. Wannan shi ne dukiya mai albarka wanda zai zama almiftahul janna, makulli ne na shiga aljanna, kuma zai katange ka, ba za ka ma san inda jahannama yake ba, balle a ce ka shiga. Allah ka ƙara ni'imtar da mu da arziki masu albarka. Sa'annan masu lafiyar jiki, to ba ƙaramin arziki ba ne kai ma ka more arzikin lafiyar da Allah ya baka. Wanda Allah ya ba kuma karatu na ilimi, ka more wannan ilimin da Allah ya baka, ka isar da saƙon Allah ga bayan Allah, ingantaccen nassi na hadisai ka karantar da al'umma. Wallahi ba ƙaramin lada ne Allah zai tanadar maka, musamman a cikin Ramadana. Ballighu balligh anni walau aya wa hadithu an bani Isra'ila wala haraj. Sai dai annabi ya ce wa man kadzaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min nar. Ko da aya ɗaya ka sani, bai takaita wai sai ka zama malami ko liman ba. Ko da aya ɗaya ne ka sani, ka gamsu, ka fahimce ta, ka isar da saƙon ga wasu, in ji manzon Allah, ka faɗa ma mutane, ba ƙaramin lada da daraja Allah zai baka ba, musamman cikin Ramadana. In hadisi ɗaya ka ji wajen malamai a tafsiri, ka isar da sako ga iyalinka a gida, ka tattara ƴaƴanka ka isar musu da sako. Abokinka da ya kawo maka ziyara, ka ce mai taqullaha, ya kai bawan Allah, kai maka ji tsoron Allah cikin mu'amalarka, domin tsoron Allah shine makami wanda za ka samu aljanna da shi gobe kiyama. Rashin tsoron Allah shi ke sa shaidan ya samu nasara akan mutum fi duniya, ya kuma shigar da mutum cikin jahannama gobe kiyama. Allah ka kare mu daga sharrin shaidan, Allah ka kare mu da kuma shiga cikin jahannama gobe kiyama. Wa ya ibadallah, ya ku bayan Allah, mu tabbatar da cewa wannan watan Ramadana mun ce da mutane abinci. Girki a gida a yi shi da ɗan yawa yawa, girki a gida a yi shi da ɗan yawa yawa. In mun ci, mu ɗan naɗa take away dan kai masallaci. In mun sha, mu ɗan naɗa roba, irin wannan roba na galis kanana, a ɗan sa sobo ciki ko guda 10 ko 20, ka ɗan riƙe a leda ka kawo masallaci ka ba bayan Allah. In wannan ya zama lodi ko kaya gare ka, wannan dabino da aka sai da ko da kwano guda ka siya a gida, in za ka fito masallaci ka ɗan ɗibi ka ɗan ka sa aljihunka ka zo sallar magriba. Da zaran ka yi ka ga an buɗe baki, kwara ɗaya ɗaya za ka ba kowa, saboda dubara.
Ina faɗa maka, duk wanda ya hanshi kwara guda hannunka, ya daraja ka, ya fallala ka, ya baka girma mai yawa. Domin in za a bashi ladan miliyan 10 akan azumin da ya yi, kai da ka bashi dabinon da ya buɗe baki da shi, kai ma za a baka lada na miliyan 10, kuma a kar maka lada miliyan 10 saboda shi ka bashi abin da ya buɗe baki da shi. Kun ga wannan ya fi sauƙi, amma kan mu ce tun da mun faɗi wannan sirri ko wai ka kawo da shi na masallaci muna kawo, a'a, sai an kawo da dino, a kawo da faduka, a kawo da love, a kawo yawwa, a kawo, a kawo har kaza ma a kawo gada gada cikin masallaci da dabino. Eh, bayan Allah wasu in sun ci dabino suna so su kara da wani abu. Kai in ka ci dabino a masallaci ka buɗe baki ka koma gida, hajiya ta gyara tebur, an shirya komai, an samu ibada, an samu lada da kai, an gyara gida, an yi girki masu kyau. Allah ya kara musu daraja, ya kara muku lafiya ko mata, domin lokacin kwasan ladan su ya riga ya yi. Ku kwashi lada a cikin gida, sannan duk wanda aka aika da abinci kuma a waje, ku kwasa lada, wanda ladan nan ana kwatanta ta ne da wa'anda suka zuwa yaƙin jihadi a kashe su filin jihadi. Irin wannan ladan za a ba mata masu jihadi, suna girki, suna aiki a cikin gida, suna wa al'umma hidima. Hidiman su bai takaita akan alaji ko ƴaƴansu kadai ba, abinci suke dafa ba, ko fura ko kunu ko sobo su tura a masallaci ɗakin Allah. Mata masu irin wannan, Allah ya ce zai ba su cikakken lada, daraja mai yawa, wanda su ma za su yi sahu sahu da wanda suka yi mutuwar shahada a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon ɗabbaka wannan. Wa ya ibadallah, mu tabbata wanda zai kame bakin mu a cikin Ramadana, mu yi kyakkyawan magana, mu yi kyakkyawan magana, mu gan mu yi kallo sai halal, gan mu ji sai halal, gan mu faɗi sai halal. Duk abin da za mu taɓa, mu tabbatar da mun taɓa abu kyakkyawa. Gan mu zauna inda za a rinka hira, hiran da zai kai mu ga cin naman ɗan uwanmu, wanda zai rushe mana ladan azumin mu, kuma wanda zai hana mu samun darajar da ya kamata mu samu. Shaidan fa ana ɗaure shi ne a cikin azumin Ramadan, bai samun dama ya yi wasa da zuciyarmu, domin shaidan ya fi ƙarfin kowa. Tun da ko ya fi ƙarfin Annabi Adam, ya aikata abin da Allah ya ce kada yi, to waye annabin Allah ne Annabi Adam fa, sai da ya taba mai zuciya, ya aikata abin da Allah ya ce kada yi, ko ba haka ba ne? To saboda haka mu ma ba mu tsira ba, sai dai mu ta istighfari, mu ta roƙon Allah ya dage mu, ya ni'imta mu tsoron Allah, ya ba mu ikon yin zikiri ko da yaushe, ya ba mu ikon samun galaba akan shaidan. To idan muna so mu samu galaba akan shaidan, gan mu ba shi dama ya yi wasa da zuciyarmu, gan mu ba shi dama mu zauna inda za mu faɗa cikin ɓarna. Iza ja'a Ramadan futiyat abwabul janna wa ghulqat abwabun nar. Idan Ramadana ya zo, ana buɗe kofofin aljanna ne. Kofofin aljanna guda takwas Allah zai buɗe su ne. Kofofin gidan wuta kuma guda bakwai sai Allah ya toshe su gaba ɗaya, domin rahama Allah ya cike ko ina. Allah ka nisantar da mu daga fushinka, Allah ka ni'imta mu cikin rahamarka, ka gafarta mana zunubanmu, ka yafe mana kurakuranmu. Babu wanda ya tsira, babu wanda ya tsira. Tun da kakanninmu wanda ya haife mu a duniya, Annabi Adam, bai tsira daga sharrin shaitan ba. Ashe dole mu ta kuka, muna neman istighfari, muna yafe ma junanmu domin Allah ya yafe mana. Mu tabbatar da mun buɗe zuciyarmu, ko mun girman laifin da wani ya maka, ka yafe masa, ka yafe masa, ka nemi gafarar Allah, Allah sai gafarta maka. Ka yafe ma dan uwanka. Haka sahabbai suka yi, ba sa shiga Ramadana da kulle wani a zuciya, ba su kulle, domin suna neman afuwan Allah. Duk wanda ya kulle dan uwansa a zuciya, ko ya nemi gafarar Allah, Allah ba zai masa. Domin yadda kai wa dan uwanka haka Allah zai maka. Allah ka ba mu ikon yafe ma juna. Allah ka ba mu ikon gafarta ma juna, domin Allah ya mana gafara. Our presentation today is very month of Ramadan. We try to call our attention that we should prepare our mind, we should prepare our hearts to make sure that we get everything possible to withstand the month of blessed, the month of Ramadan. All praises is due to Allah, who prescribed fasting, Ramadan, for the believers in a certain noble month of Ramadan. Therein, it designated a night that is better than 1,000 months. I bear witness that there is no God worthy of worship except Allah subhanahu wa ta'ala alone. He has no partners. All praise is due to Allah, and He is the dominion of the entire world and beyond. To Him belongs the creation, the commandment, the might and the power belongs to Allah subhanahu wa ta'ala. I bear witness that Prophet Muhammad, he is the messenger of Allah. Allah says in the Holy Quran, Ya ibadallah, Ya ayyuhallazina amanu, kutiba alaykumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat, فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. O you who believe, observing the fasting during the month of Ramadan is prescribed for you as it was prescribed for those before you, that you may become al-muttaqeen, so that you become among the pious, the God-fearing slave of Allah. Observing fasting during the month of Ramadan is for a fixed number of days. Ayyam ma'adudat. It's not for the complete year. It's not for 3 months or 6 months. It's just for a fixed number of days, 29 days or 30 days, my brother in Islam. But if any of you is ill, if you have any health challenge during the month of Ramadan, or ala safarin, or you are on a journey, فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. The same number of days which you missed because of your health challenge, either malaria fever or any other fever, or the days which you miss when you are on a journey, 2, 3, 4, 5 days after the Ramadan, you need to pay those days back. You have to observe fasting to pay those days which you missed back. It is obligatory. It is compulsory from the commandment of Allah subhanahu wa ta'ala. For ya ibad Allah, O dear servant of Allah, fasting for the sake of Allah is such a virtuous form of worship. No one but Allah only realizes its reward. Fasting the month of Ramadan is one of the pillars of Islam. Allah has prescribed it for the believers to become a shield, a mercy, benevolence, and a cause of good health for them. It is to be performed in a manner that shall revive and awaken the feeling of taqwa. Fasting is prescribed to us to restructure our life, to give us spiritual upliftment, to awaken our weak faith, to give us sense of belonging in the love of Allah, in our good relationship with Allah. These are the mechanisms Allah sent to the material world to change our life, to build our life, to fashion our life, to befit the pleasure of Allah. May Allah count us among them, Ya Ibadullah. For Ya Ibadullah, my dear brothers and sisters in Allah's deen, fasting during the month of Ramadan give us love and peace in our heart, and it repressed the fervor of their lust and whims. Consequently, they shall attain the benefit and advantage of the spiritual experience also. Social, moral, and health. For this reason, Allah concluded the aforementioned verse with لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, so that you may have taqwa. You may have taqwa. That is the main and objective of fasting. At the end of the fasting, at the end of the month, you must feel that you have taqwa. You have been lifted. Things that are difficult for you to observe before in your religion will be made simple for you. Things that are simple for you now will be more simpler for you and simpler for you. That shows that you have been uplifted spiritually. You have been uplifted in terms of your taqwa. May Allah grant us this again today. Please prepare your hearts. Help your fellow Muslim brothers, those that are in need, give them from your wealth. Support your fellow Muslim brothers. Support your relationship, your younger ones, your elder ones, your neighbors. Help them so that they will get themselves prepared to face the month of Ramadan. Whatever Allah bless you with, if it is knowledge, make good use of it to attain Allah's pleasure in Ramadan. If Allah bless you with wealth, feed the needy. Bring your food to the mosque. Observe your charity. Give out charity. Give out zakat to the needy. Wallahi, you are going to be uplifted spiritually. You are going to be blessed. Everything you ask from Allah shall be given to you. Because Allah will always show mercy to those who show mercy to their fellow Muslim brothers. May Allah give us the opportunity, the strength, the wisdom to make good use of this opportunity. You are loved. You are loved. You have been given a very big privilege if you observe the month of Ramadan. If you witness the month of Ramadan, you are so lucky. Thousands have gone. Many people have gone. Some are preparing to go to the grave. May Allah count us among those who will observe the fasting of Ramadan in good health, in good condition, in good situation, with a very good opportunity of spiritual upliftment. For ya ibad Allah, take good care of your wife. Remind her if she has any fasting that she has not observed, time is still there. We have about 8 or 9 days to go. She can still pay back her debt of fasting. My brothers, Extend the message to our Muslim sisters at home, because they are so weak. They need to be reminded. Please, we should pass the message across. Anybody that has the debt of fasting, try to pay it immediately before the new month of Ramadan will be sighted. May Allah count us among those who will witness the month and give us the benefit in here. الحمد لله رب العالمين الذي من على عباده بمواسم الخير لهم بذلك ثوابا ويرفع لهم درجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واسع الخطايا وجزيل الهبات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل المخلوقات صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فيا عباد الله، أما بعد، أيها الناس، اتقوا ربكم واعبدوه واشكروه على ما أنعم به عليكم وآمنوه وعارفوا نعمته عليكم بمواسم الخيرات التي تتكرر عليكم كل عام ليتكرر بها عليكم من الله الفضل والإنعام وتجديد النشاط على صالح الأعمال واجتناب الآثام. عباد الله، لقد أظلكم شهر عظيم، لقد أظلكم شهر عظيم ومواسم كريم تضاعف فيه الحسنات وتعظم به السيئات. إنه شهر رمضان، إنه شهر المبارك، إنه شهر القرآن، إنه شهر القيام، إنه شهر الجهاد، إنه شهر الدعاء، إنه شهر إطعام الطعام، إنه شهر العبادة الذي أنزل في القرآن، إنه شهر الصيام والقيام، شهر الصدقات والبر والإحسان، شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. شهر تفضل الله به على هذه الأمة بخمس خصال لم تعطيها أمة من الأمم. الخصلة الأولى: خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. ربنا تقبل منا إنك سميع الدعاء ونتوب لك يا مولانا إنك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، مرسل رحمة للعالمين، نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فيا عباد الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: قواعد الإسلام خمس، قواعد الإسلام خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وصوم رمضان، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. لأن صوم رمضان قاعدة عظيمة من قواعد الإسلام الخمس. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم أيضا: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اللهم ربنا اجعلنا من الصائمين. ربنا تقبل منا في شعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل منا في شعبان وبلغنا رمضان. ربنا تقبل منا في شعبان وبلغنا رمضان. ربنا إنا نعوذ بك في نيجيريا من جهل البلاء. ربنا إنا نعوذ بك في نيجيريا من جهل البلاء. ربنا إنا نعوذ بك في نيجيريا من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا آمنا في أوطاننا. ربنا آمنا في أوطاننا. ربنا إنا نعوذ بك من المصيبة والبلاء والشر، وشر السارق والسارقة وشر البنديت في كل مكان يا رب العالمين. ربنا افتح لنا أبواب رحمتك وفضلك وارزقك يا رب. ربنا تقبل منا. ربنا إنا نعوذ بك من الكفر والفقر إنك مجيب الدعوات. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.